Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet wato bbc.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Muhammad Annur Muhammad ke fatan kun lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa Rasha ta kai wani mummunan hari da ya halaka farar hula sama da 30 a Ukraine, lamarin da ya janyo mata suka daga shugabannin Turai. Ƙungiyar RSF da ke yaƙi da rundunar sojin Sudan ta ce ta ƙwace iko da sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam bayan hare-hare na kwanaki. Shugaban mulkin soja na Gabon Brice Oligui Nguema ya yi nasarar cin zaɓen shugaban ƙasar da aka yi jiya Asabar da sama da kashi 90 bisa ɗari. Masana lafiya na gargaɗi kan masu wasu abubuwa na gargajiya da wasu iyayen ke amfani da shi idan cibiyar jaririn da aka haifa bata faɗi ba. To shin ko menene illar hakan?
Har kashin shanu wasu suke ɗora ma cibiya, abu ne kuma da bai dace ba. Saka abubuwa akan cibiya na haifar da cututtuka kala-kala wanda suke da alaƙa da infection, wanda shine abu na farko da yake kashe mana jarirai.
To an ce dare ɗaya Allah kan yi bature, in ji 'yan magana. A kasance da mu a filin taɓa kiɗi taɓa karatu domin jin hakan, amma duka sai bayan an sha labaran duniya. Wasu hare-haren makami mai linzami da Rasha ta kai a tsakiyar birnin Sumi na arewa maso gabashin Ukraine sun hallaka mutum sama da 30 da raunata wasu sama da 100. Harin dai shine mafi muni da Rasha ta kai akan farar hula a shekarar nan.
The authorities in Sumy say the ballistic missiles were packed with
Wakilin BBC ya ce hukumomin Sumi sun ce an makare manyan makaman masu linzami da mabamai masu 'ya'ya domin hallaka mutane da dama. Shugaba Zelensky na Ukraine ya yi kira ga duniya da kada ta yi gum a kan lamarin kuma kada ta nuna halin ko in kula kan abin da ya kira ta'addancin Rasha. To a dangane da wannan hari, shugabannin Turai da Amurka na ci gaba da yin Allah wadarai da harin da Rasha ta kai na birnin na Sumi. Manzan musamman na shugaba Trump kan Ukraine Keith Kellogg ya ce harin ya saba duk wani tunani na hankali da sanin ya kamata. Ita ma jakadiyar Amurka a ƙasar ta Ukraine Bridget Brink ta yi ƙarin haske ne kan rahotannin da ke cewa an yi amfani da bama-bamai masu 'ya'ya a harin. Shugabannin Turai da dama sun nuna ɓacin ransu a kai, inda Prime Minister Poland Donald Tusk ya bayyana shi a matsayin salon wato Rasha na dakatar da buɗe wuta. Shi kuwa shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce maimakon Rasha ta nuna a shirye take ga samun zaman lafiya, sai ma tsabagen rashin imani take nuna da ci gaba da yaƙin mamayen. Zuwa yanzu dai Rasha bata ce komai ba. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ma'aikacin lafiyar nan ba Falasɗine wanda ya ɓace bayan wani hari da Isra'ila ta kai a Gaza a watan da ya wuce, wanda a lokacin ma'aikatan agaji 15 suka mutu, yana tsare a hannun hukumomin Isra'ila. Ƙungiyar ta ce an ba ta damar ganin ma'aikacin na ƙungiyar Red Crescent Assad Al-Nasra, wanda ba a san halin da yake ciki ba kafin yanzu. Sai dai hukumomin sojin Isra'ila ba su tabbatar da labarin ba. An gano gawarwakin ma'aikatan agaji 15 binne a wani katon kabari na bai ɗaya a kudancin Gaza a watan Maris. Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyar ta Red Crescent sun zargi sojojin Isra'ila da kashe ma'aikatan a lokacin da suka kai ɗauki. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Dakarun ƙungiyar RSF da ke yaƙi da rundunar sojin Sudan sun ce sun ƙwace iko da sansanin gudun hijira na Zamzam da ke yankin yammacin Darfur. A wata sanarwa da ƙungiyar ta RSF ta fitar ta ce ta lura mayakanta wato mayakanta ta tura wa a wata sanarwa da ƙungiyar ta RSF ta fitar ta ce ta tura mayakanta domin kare farar hula da ma'aikatan agaji.
News of the attacks comes on the eve of the second anniversary.
Wakiliyar BBC ta ce labarin harin ya bayyana ne a jajiberin shekara 2 da fara yaƙin basasar. Rahotanni sun ce mayaƙan RSF ɗin sun shafe kwanaki suna ruwan makamai ta sama a yaƙin da suke yi da gwamnatin ƙasar ta Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce ta damu matuƙa gaya da kisan farar hula sama da 100 da suka hada da ma'aikatan jin ƙai tara a yankin. Shugaban mulkin soja na Gabon Brice Oligui Nguema ya yi nasarar cin zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a jiya Asabar da sama da kashi 90 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, kamar yadda sakamakon wucin gadi ya nuna. Mr. Nguema ya yaba da sakamakon da ma abokan tare da yaba abokan hamayyarsa da suka shiga zaɓen.
He has said that he's going to be the president of every Gabonese without.
Wakilin BBC ya ce Nguema ya ce zai kasance shugaba ga dukkanin 'yan ƙasar ta Gabon ba tare da wani bambanci ba. Zaben dai shine na farko tun bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin iyalan gidan Bongo da suka shafe sama da shekara 50 suna mulkin ƙasar ta yankin tsakiyar Afirka.
Bayanai sun nuna cewa an samu fitar jama'a sama da kashi 70 cikin 100. Zaben shugaban ƙasar ya kawo ƙarshen mulkin sojin kenan. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya tare da ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na yau zai duba batun cibin jariri. Shin me yasa ake zuba mata abubuwa domin ta faɗi? Menene illolin hakan da hanyar da ta dace wajen kula da cibiyar jariri? Shafin intanet na gidauniyar NHS rashin asibitin Jami'ar Milton Keynes da ke Birtaniya ya bayyana cewa ana yanke cibiyar jariri da zarar an haife shi domin ba ta da sauran amfani, kuma da zarar cibiyar ba ta samun jini za ta fara bushewa ta yi tauri. Sai dai kafin ta kai ga faɗuwa akwai wasu shawarwari kan yadda ya kamata a kula da cibiyar sabon jariri. A cewar shafin, yana da matuƙar muhimmanci a rinka wanke hannu a koda yaushe yayin kulawa da jariri. Haka kuma kada a dinga taɓa cibiyar da hannu domin kauce sanya wa jaririn ƙwayoyin cuta. A kuma kiyaye sanya masa ko sanya mata matsatsin kaya domin cibiyar ta dinga samun iska. Haka zalika asibitin ya bayar da shawarar cewa kada a cire abin da aka makale cibiyar da shi saboda nauyinsa na taimakawa wajen faɗuwar cibiyar jariri. Kana kuma ta ce za a yi wa jariri wanka da ruwa, inda asibitin ya bayar da shawarar goge cibiyar idan har fitsari ko bayan gida ya taɓa ta, shi ma a nan a yi amfani da ruwa kawai. Shafin ya kuma bayyana cewa cibin jariri na faɗuwa ne daga kwana 5 zuwa kwana 15 bayan haihuwa, amma kwanakin za su yi zarta hakan idan an baiwa jariri maganin kashe ƙwayoyin cuta ko kuma cibiyar ta samu ƙwayoyin cuta. Asibitin ya ƙara da cewa idan cibiyar ta zo faɗuwa akan ga wani ruwa mai danƙo-danƙo, hakan ba abin damuwa ba ne, kuma idan ta faɗin ma takan fitar da ruwa mai danƙo-danƙon na 'yan wasu kwanaki kafin ta bushe. Shi ma a nan ba wani abin ɗaga hankali ba ne. Abin da ya dace shi ne a ci gaba da sa ido a kanta har ta bushe ta kuma juye. To sai dai wasu iyaye na shiga fargaba idan aka kai wani lokaci ko kuma kafin suna cibiyar bata faɗi ba, inda sukan sanya abubuwa daban-daban domin ganin cibiyar ta faɗi da wuri. Abokiyar aiki na Cima'ila Isufu ta tattaro mana ra'ayoyin wasu mata a jamhuriyar Nijar kan irin abubuwan da suke yi don ganin cibiyar jariri ta faɗi. Ga abin da suke cewa.
To lalle idan dai har cibiyar jinjiri bata faɗi ba, babban muhimmin abu da ake yi mu nan wajen mu shine sai a samu kamar turare wanda bai da zahi. Kin san akwai turare na jarirai, to sai a riƙa ɗan sawa jikin kaɗa, sai a riƙa ɗaɗɗorawa jikin guntun cibiyar nan da bai ida faɗuwa ba. Kuma ana gasawa, ana gasa cibiya kamar an ma yaro wanka, sai mai zaman biki sai ta ɗan kara ɗan guntun ƙyalle hakan ga jikin garwashi, in yayi ɗan gumi kuma sai a galgasa, ana galgasa, ana galgasa, kuma wannan ma yana sa ya cibiya ta bushe tayi sauƙin faɗuwa. Kuma ana sa kamar farin kwalli haka, sai a ɗan tarwa ma yaron, a zazzaga mishi kaɗan bisa inda ƙurjin cibiyar yake, inda bata ida faɗuwa ba. Mu dai wajen mu dai irin abubuwan da ake yi kenan.
Gaskiya in cibi bai faɗi ba, kenan da alama yaron yayi taurin baya, sai a samu ko balma a zanƙi sa mashi, ko kuma a samu rammaji irin wannan mai tarmamuwa a zanƙi sa mashi. Haka nan dai ne ake yi. In yaron har aka kai sati guda bai cibiyar nan bata faɗi ba, kenan da alama yayi taurin baya, amma ba matsalar komi, sai in cibiyar tana kawo jini yake da matsala, amma in bata kawo jini kawai babu matsala. Haka nan dai ne ake sai cibiyar ta samu ta bushe. Wasu ai dangance da wanka ne, in yaro bai samu wanka na ƙwarai ba, ba a gasa mai cibiyar da kyau, an samu lala Uwaye ba su yi wankan tsishi, to shi ke kawo duk wannan matsalolin. Amma dai ba da wani tada hankali sosai gaskiya.
To shafin asibitin na Jami'ar Milton Keynes ya bayyana wasu alamomin da za a gane idan cibiyar jariri ta kamu da ƙwayoyin cuta. Sun haɗa da cewa ƙasan cibiyar daidai kan ciki zai sauya launi ya yi ja, wurin kuma zai ɗan kumbura ya yi taushi, ko kuma idan cibiyar na jini, ko tana fitar da wani ruwa mai launin kore ko kuma ruwan ɗorawa mai wari. Haka kuma idan jariri baya karɓan mama ko abinci kamar yadda ya kamata, kuma ba shi da kuzari, sannan ya samu zazzaɓi. A cewar asibitin, da zarar an ga wani daga cikin waɗannan alamomi sai a je asibiti don ɗaukar matakan da suka dace. To a wannan gabar shirin na Lafiya Zinariya zai nufi asibitin gwamnatin tarayya da ke Jabi a Abuja, babban birnin Najeriya, inda na tattauna da wata ƙwararriyar likitar yara, Dr. Naja'atu Hamza. Ta fara ne da yi min bayani kamar haka.
Cibin jariri dai wani mahaɗa ne tsakanin jariri da mabiya, wanda daga mahaifa abinci zai shiga cikin mabiya, zai fita ta cibi ya je wurin jariri. Amfaninsa kenan a lokacin jariri ba a haife shi ba. To kin ga kuma idan aka haifi jariri zai fara cin abinci da bakin shi, saboda haka za a yanke wannan alaƙar da ke tsakaninsa da wannan mabiyar, za a yanke cibi.
Ga wani lokaci yara sukan ɗauki kwanaki kafin cibin nan ya faɗi. Shin kamar a likitance zuwa wani lokaci ne kamata a ce cibi ya faɗi bayan an haifi yaro?
A likitance cibi yakan ɗau misali kwana 7 zuwa 10 a ɗan da aka haifa ya kai wata 9, wanda ko ba su kai wata 9 ba yana iya kaiwa kamar sati 2 kafin ya faɗi. Sai ya wuce kwana 14 bai faɗi ba muke damuwa, amma mun lura cewa a al'adance mutane sukan damu idan cibin nan bai faɗi da wuri ba, amma gaskiya a likitance ba ma damuwa saboda mun san cewa lokaci ne zai ɗauka tunda jijiyoyi ne a ciki wanda suke bi su kai abinci. Kin ga in aka yanke su, kamar yadda kana jiran ciwo ya warke, za ka jira wannan cibiyar ta cike, wannan jijiyoyin su cike su toshe gaba ɗaya. Shi yasa lokacin ba abin damuwa ba ne ba.
To kamar akan samu kuma iyaye sukan ɗauki matakai idan suka ga cibiyar nan bata faɗi ba, ba irin abin da ba a sakawa, kama daga abin man goge baki ne. Shin me zaki ce game da hakan?
Wannan magana da kika faɗa gaskiya ne, ba abin da ba ma gani asibiti, saboda za ki ga har kashin shanu wasu suke ɗora ma cibiya, abu ne kuma da bai dace ba. Akwai man kula da cibiya wanda ake kira man chlorhexidine, wanda shi ne gwamnati ta yadda da kuma duniya gaba ɗaya shi ne aka amince da. So ɗaya a rana mahaifiya za ta shafa, in aka yi ma yaro wanka sai a shafa tun daga tsawon guntun cibin nan da ya rage zuwa ƙasan inda yake ba tare da ya taɓa fatan yaro ba. So ɗaya a rana har sai cibi ya faɗi. In cibi ya faɗi kuma shi kenan, da hankali a hankali wancan wurin zai ƙara bushewa. Waɗannan abubuwa da ake zubawa a kan cibiya ba sa haifar da komi sai matsala, saboda kin ga mun ce jijiyoyi ne suke bi daga mabiya su kawo abinci ga yaro. So baka bari cibiyar wannan jijiya ta toshe ba, duk abin da aka ɗauka mai ɗauke da ƙwayoyin cuta aka ɗora a kan cibiyan nan direct zai shige cikin yaro, kuma hasali har cutar sanƙarau ma yana iya sa ma yaro wanda zai lalata masa ƙwaƙwalwarsa gaba ɗaya. Saka abubuwa akan cibiya na haifar da cututtuka kala-kala wanda suke da alaƙa da infection, wanda shine abu na farko da yake kashe mana jarirai a ƙasarmu na Najeriya.
To kamar likita, menene ya fi ɗaga miki hankali game da abubuwan da kuke gani a asibiti game da cibiyar yara da bata faɗi ba?
Ai abubuwan tashin hankalin suna da yawa, saboda sai ki ga jariri bai ji ba bai gani ba, sai a ɗiba ruwan zafi a ɗora mashi. Na ga jariran da suka ƙone ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Za ki ga ƙuna gaba ɗaya cikin da cibiyan duka ya yi bororo. Akwai jaririn da aka kawo, shi kuma ƙasa ake gasawa sai a naɗe ta abu sai a ɗora mashi, shi ma ana ɗorawa ya ɗauke da cibiyan da fata gaba ɗaya wurin ya ɗaga. Kuma tun da ƙasar ba dama ba abu ba ne mai tsafta, kuma muna ganin kamar ƙila sun ma saka wani abu tun kafin su zuba wannan ƙasar a wurin. Sai da ya zama na cewa da wannan bororon ya tashi, kwana 2 da bororon nan kawai sai ga zazzaɓi. Wallahi ko da aka kawo yaron nan ya samu hadda Cutar shawarar jarirai, ya samu jaundice wanda ya yi hauhawa har sai da muka hada da masu surgery aka nemo yadda za a yi a buɗe inda cibiyan nan take a yi hanya don a yi masa sauyin jini saboda kada ya ɓata mashi ƙwaƙwalwa. Saboda haka mutane dole su farga, ba dole ba ne cibiya ta faɗi kafin suna. Don cibiya ta faɗi tsakanin kwanaki 7 zuwa 10 ba wani matsala ba ne ba. Banda sa ƙasa, banda sa kashin awaki, banda sa kashin shanu, banda sa man goge baki, banda sa gishiri, banda sa siga. Wasu ma cire cibiyar suke sai su ɗaga ta sai a saka ta a cikin famfas sai a rufe ta. Abu ne da bai dace ba saboda kin ga ƙwayoyin cuta da fitsari da bayan gida duka za su haɗe da wannan cibiyar wanda muka ce kafa ce a buɗe. Direct take shiga har zuciyan yaro ta baza mishi ƙwayoyin cuta. Kin ga nan da nan ƙwayoyin cuta za su bazu a cikin yaro. Abin da ya dace shine in aka yi ma jariri wanka aka shafa wannan man chlorhexidine na goge cibiya, sai a bar cibiyar a waje a naɗe bakin famfas kada ya hau kan cibiya don ta riƙa shan iska, kuma a sa ma yaro kayan da ya dace.
A al'adance wasu kan ce a goya yaro saboda wai haka na sa cibiyar ta faɗi, wasu kuma zaki ga suna shafa kamar man zafin nan ko su man kaɗai, ma'aika dai kala kala.
Gaskiya tsakani da Allah babu wani mai da ya inganta a shafa a cibin yaro face wannan man chlorhexidine. Da ana amfani da spirit sosai, amma da kimiyya ta yi bincike sai aka gano cewa wannan chlorhexidine ɗin so ɗaya a rana ya isa, ya wadatar. Amma mukan yi amfani da spirit idan ya zamana cewa mun ga alaman cewa wannan cibiyar ta riga ta samu ƙwayoyin cuta. Spirit zai cire ƙwayoyin cutar nan ya busar da ita don kada su yi tasiri a jikin yaro. Amma in dai ba wai cibiyar da aka riga ta samu ƙwayoyin cuta, wannan man chlorhexidine kaɗai ya isa. Sannan kin yi magana akan goyo, gaskiya a kimiyyance ba shi da wani tasiri, sai dai kawai dai kila za a ce yana ɗumama wurin. To kuma kin ga mun ce ya kamata ya sha iska. In mun ce wurin ya kamata ya sha iska kenan bai kamata a sa inda zai yi wannan ɗumi da zafi ba da zai sa ƙwayoyin cuta su ci gaba da hauhawa suna haɓaka a wurin. So goyo ma dai gaskiya a haƙura da shi har sai yaro ya ƙara ƙwari.
Da haka shirin Lafiya Zinariya na wannan makon ya kawo ƙarshe, amma ku kasance tare da mu a mako mai zuwa da za mu zo muku da wani batun kiwon lafiyar. Amma kafin sannan, domin sake jin shirin na yau da ma na baya, za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com. A madadin abokiyar aiki na Cima Ila Isufu, ni Habiba Adamu da na shirya na gabatar ke muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, yanzu dai ƙarfe 9 ne dare saura minti 12 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta rediyo, kuna iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi da taɓa karatu.
To jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon fili na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da ni Haruna Shehu Tangaza. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa.
Jama'a Assalamu alaikum.
To ina ganin ba da ɓata lokaci ba, labari na farko da za mu fara a cikin shirin nan na wannan makon a gida Najeriya ne.
To me ya faru?
Labarin wata mata ce da ake kira Gold Ike.
To ‘yar ina kenan, a wani jiha?
Kuma shahararriya ce a shafin TikTok domin tana amfani da shafin na TikTok tana nuna yadda take kasuwancinta na yin garin rogo.
To ta shahara kenan wajen kasuwancin garin rogo.
Eh, har tana da Eh, an santa da irin wato abin da ke kira handle na Everyday with Gold.
To fa. Eh.
Eh, to shi ne.
Dama ka san yawanci mutane haka sukan fito idan suna sayar da wani abu suna so su fice kuma su riƙa tallan kayayyakin su, sukan samu handle irin wannan domin tallata kayayyakin su.
Eh,
To ita nata garin rogo ne.
garin rogo ne. To ba shi ne abin ma al'ajabi.
Gaskiya. Eh.
Kwanan nan sai wannan matar ta shirya ƙasaitaccen biki.
Akan garin rogo ko me?
A'a, Ta shirya ƙasaitaccen biki ne kan kafa tarihi.
To fa na me?
Tarihin cewa ita ce mace ta farko da ta fara shiga jirgin sama a ƙauyensu.
Gaskiya na babban tarihi ne. Wato zuwa ta shiga jirgin sama ne ta shirya kasaitaccen biki.
Can biki, eh.
Ta yi fice.
Ƙwarai kuwa, an ganta a bidiyo daban-daban tana raba wa mutane shinkafa ko dafaduka jollof rice da farar shinkafa da sauran nau'ukan abincin ga duk wanda ya zo bikin nan nata.
Ila da sana masu kaji.
Ƙwarai da gaske.
Saboda kawai murnar bikin ita ce ta fara shiga jirgin sama.
Ƙwarai, ƙwarai, kuma har da yin irin babban allon nan da ake kira bana kenan wato eh da hotonta da hoton jirgin da ta shiga, ga ta a gaban jirgi kuma kin ganta nan.
Eh, aka zana ta ko hotonta. To mu gani? Allah sarki, ga ta a gaban jirgi kan gaskiya ta kafa babban tarihi a ƙauyensu.
Ga ta ga wannan bana ɗin nan, eh, an rubuta "The first woman to enter aeroplane in my community."
Ga ta nan ta riƙe gaskiya gashi nan. Who ent Wannan iko da wannan shi ne wannan babban tarihi ne gaskiya a rayuwarta da masu al'ummar garin nata.
To ke gani? To shi ne to ke ga abin da kai ka rena ka ɗauka ba komai ba, to wani babban abincin nasara ne a rayuwar wani.
Shi wani babban abu ne a wurin shi. A'a, sosai sosai, kamar gaskiya ai babban fice ne tunda ba mamaki sai dai ba ma lallai suna ganin jirgin saman yana wucewa ta ƙauyensu ba.
Ƙwarai da gaske. Eh, eh.
To kuma sai dai su ji labari ko su gani, to yau kuma gashi 'yar garin ta shiga, ai ta idar kenan.
Ta 'yar garin ta shiga jirgi har ta shirya biki ƙwarai da gaske.
Har ta shiga.
To ke ji dai labarin ita Gold Ike, to shi ne ma wasu masu sharhi suke cewa ba mamaki wannan ya kasance mata wani mabuɗin misali samun wani rabo babba misali.
Eh, to gaskiya kan. Mm.
Suna ganin kamar watakila ma kamfanin jirgin domin ta saka jirgin kuma ta sa alamarsa an ga kowane kamfani ne za su ga cewa ya mata talla kuma za su iya kiranta kila su ba ta eh, su riƙa ba ta tikiti ko su ba ta wata kwantiragi ko wani abu haka.
Na kamfani ne, eh. Ko su ba ta kawai tikiti ko yaushe tana son shiga ta ɗan shiga. Gaskiya, gaskiya ne wannan kam.
To ke ji tarihin da ita Gold Ike ta kafa, kuma da take jawabi sai ta ce to tana gode ma kowa da kowa wanda ya zo domin taya ta murnar wannan tarihi da ta kafa.
Ai gaskiya. Mm. Gaskiya.
Kuma take cewa ba abu ne mai sauƙi ba kafa wannan tarihin na zamowa ta farko da ta shiga jirgin sama a garinsu.
To gaskiya ne gaskiya. Gaskiya kan ta kafa babban tarihi. Kai. To har nan ma abu ne labari ne da ya shafi mata.
Mm.
To amma shi wannan ba na kafa tarihi ba ne. To shi ma dai kafa tarihin ne.
To.
Domin a karon farko ne aka samu wata 'yar baiwa wadda ta zamo jaririya ta farko da aka haifa a Birtaniya bayan an baiwa mahaifiyarta gudunmuwar mahaifa.
Mm. Mm. To.
Wato ita mahaifiyar wannan jaririya mai suna Grace Davidson, shekarunta 36, to tun farko dama an haife ta ne babu mahaifa.
Mm. To.
Irin tana zaune irin tana damuwa, tana da 'yar uwa Ami.
Mm.
Ita ta an haife ta da mahaifa kuma ita ta haihu.
Mm.
To ita 'ya'yanta huɗu ta.
‘Ya'ya nawa? Mm.
To shine suka yi magana ita Grace ɗin da mijinta Angus, a Scotland suke.
Mm.
Sai suka dawo London inda uwata ta suke, a nan aka yi wannan dashen mahaifar.
Eh, eh.
To uwata ta sai ce tana so ita ma uwata ta haihu. Hakan ne sai aka samu likitoci, likitoci kuma suka ce to za su gwada a nan London kenan. A shekarar 2023 ne ita uwata ta Amy ɗin ta bata aka mahaifarta.
Mm. Ta yadda aka cire mahaifarta a sa ma 'yar uwarta.
Ita ta gama. Ta yadda aka cire ƴar uwarta ita ma ta haihu. Eh, ita tunda ta haihu to ta gama, to bari ma ta ba 'yarta.
Allah sarki.
Kuma likitoci suka ce hakan zai yiwu.
Dama akan ce ɗan uwa rabin jiki.
Rabin jiki kuma aka a shekarar 2023 aka yi wannan dashi.
Eh. Mm.
Kuma ikon Allah a bana a shekarar nan ta haifi ɗiyarta, amma an ce nauyin ta bai fi kilo 2 ba.
Amma dai ta haifa.
Ta haifa. Kuma sannan ta da saboda kara na jin daɗin abin da ƴar uwarsu ta musu sai aka sa sunan jariri da sunan ƴar uwarta ta bata mahaifa, wato Amy, aka mata takwara.
Eh. Eh. Ta ba ta aron mahaifa, Allah sarki. Eh.
Ka san kuma ita wannan ita Grace ɗin ko da aka bata aka sanya mata mahaifan nan ta kasance tana shan magunguna saboda kada jikinta kamar ya ƙi amsar mahaifar. A magunguna ta tsaya har ta samu cikin.
Ikon Allah. Eh, eh.
To yanzu ma za ta ci gaba da shan magunguna ta maza mata kuma samun ciki kafin ta samu ta haihu, ko da biyu ne ta ce in ta haifi na biyu kuma to za ta je a cire mahaifar ta da shan magani saboda jikinta zai iya a kuma ai sai dai a jefar kuma yi kuma ya ta da ita ma ta riga ta haifi nata.
Mm. To za a maida wa 'yar uwan ne ko dai za a jefar ne? Ikon Allah. Inda ranka ka sha kallo.
To wannan abu kenan, wannan abu irin ya sa su kansu likitocin da suka yi wannan aiki su ma sun ji daɗi tunda karan farko suka yi wannan aikin, sun ce za su ci gaba da irin wannan abubuwa, kuma su ma suna alfahari da wannan abu da suka yi da kuma an haifi yarinya ga ta nan lafiyayya jaririya.
Eh.
Ka ganta da likitoci, ka san likitoci, ka ga likitocin da suka haɗu aka mata wannan har da su malaman jinyar nurses kenan, ka gansu nan dandazo kenan ana ta murna, ga ta nan ta rungume 'yar jaririyarta.
Wai dandazo. Ai an kai 10 ga ta nan rungume da jaririya ita ma ta wage baki.
Ta wage baki.
Su ma likitocin sai murna suke.
Sai murna, to ai saboda sun yi abu yayi nasara.
Ka san idan likita ya yi aiki ya samu nasara, eh, ƙwarai da gaske.
Yayi nasara yau ba wanda ya kai shi murna. To ina kuma kaga ga ta nan ita da Jaririyar tata.
'Yar ta ɗan rungume, eh.
To a nan kaga wannan hoton ma a lokacin da aka ciro jaririyar ne Amy ɗin.
Eh, ga ta nan kuwa.
Kaga duk ga jikinta ma da jini.
Ga jini nan a jikinta kuwa.
To kaga ikon Allah kenan. To wannan labarin kenan.
To Aisha, ina ganin daga Burtaniya bari mu je ƙasar Thailand, shi ma labarin wata mata ne.
To fa. To fa.
Wata mata ce ita ma uwar wasu yara biyu.
To.
To ita wannan labarin ta labari ne na dare ɗaya Allah kan yi bature.
Bature. To arziki suka samu.
Ita wannan matar aikinta sharan titi.
Allah sarki.
Sharar titi a birnin Bangkok na ƙasar Thailand.
Tana tallafawa 'ya'yanta.
Eh, shekarunta 28. Sunanta Nopajit Sombuna Set. Amma an fi saninta da Min.
Eh, wannan dogon suna.
Kwarai da gaske. To ita aikinta kamar yadda na ce sharar titi ne. To amma kuma kyakkyawa ce.
Allah sarki.
To sai wani ɗan jarida mai ɗaukar hoto ɗan ƙasar Rasha mai suna Semyon Reshikov ya je can birnin Bangkok aiki. To da ya ganta sai kawai wannan kyawun ta ya birge shi cewa "Ah, ga kyakkyawar mace amma tana shara."
Tana sharar titi.
Sai ya koma daga gefe ya yi ta ɗaukar ta hotuna, ya yi ta ɗaukar ta hotuna ta fuskoki daban-daban.
Allah sarki. Ah, bata sani ba ma.
Bata sani ba tana aikinta. To sai da aka ya ƙare sai ya zo sai ya nuna mata.
Allah sarki.
Yake ce mata ya yaba da kyawunta. Shi yasa ya ɗauki hotonta kuma gashi.
Allah ya nuna mata.
Ita ma ta ce ta gode.
Allah sarki.
Sai ya ɗauki hotunan nan sai ya sa a shafinsa na TikTok.
Sada zumunta.
Kafin ka ce kwabo kawai sai hotuna suke ta waɗari mutane suke aka yi ta son hotunan ana tutturawa, abin da hotuna da suka yi farin jini haka.
Aka ta zagaya su Allah. Kowa dai ana mutane eh. Allah sarki.
To sai can wani shahararren shagon kwalliya da ya ga waɗannan hotunan sai ya gayyaci wannan matar.
Ba mamaki saboda kyawun nata.
Saboda kyawunta. Ya ɗauke ta zai dan as model kamar madubin dubawa kenan.
Ta kamfanin Tana mai tallan kayan shi.
Eh, don ta mai talla abin da za a yi mata kwalliya da kayan kwalliyar shagon sai a ɗauke ta hoto.
Ana biyan. Buganta?
Kin ganta nan ga ta nan a cikin uniform ɗinta na shara.
Allah kayan shara Allah ake kyawa ce gaskiya.
Nan kuma ga ta nan an mata
Kuma ma da ƙuruciyar ta kaga yarinya ce ma.
An yi mata kwalliya ɗin.
Allah sarki.
Ga ta nan.
Akwai bambanci kakanta da ya hulata da waye da waye nan kuma gatan nan ta sha ado.
Ƙwarai da gaske. Bayan da shi wannan kamfanin ya ci gaba da wannan harkar da ita tana tallata mishi kayan shi.
Da ita tana tallata mishi kayan shi yana biyan ta.
Ha, sai gashi har da masu shirya fina-finai kawai sun zo suna neman ta su saka ta a cikin Ƙwarai da gaske.
To fa. Neman ta. Ta zama jaruma.
Kafin ki ce kwabo kamfanoni daban-daban masu son tallace-tallace masu son fina-finai ana ta gayyatar ta kawai tana ta samun kwangiloli.
Ana ta gayyatar ta. Allah wannan shine dare ɗaya Allah ture.
Sai kawai wannan mai sharar hanya sai ga ta yanzu ta kuɗance ta koma babbar mai kuɗi a birnin Bangkok ta kuma zama shahararriya, wato abin da ake ce ma celebrity.
Alhamdulillah. Allah sarki. Allah
To kuma duk lokacin da ma take ta fara samun waɗannan ayyukan bata bar aikinta na shara ba.
Bata bar shara ba?
To sai kwanan nan dai da wasu kamfanonin da suka zo abin ya mata yawa.
Yawa ta bar shara.
To lokacin nan ne ta ba da sanarwar cewa yanzu ita za ta daina aikin sharar titi ta mai da hankali akan sabuwar sana'a da ta samu ta zama model kenan ko.
Ta daina shara. Allah sarki. Allah sarki ai ka san alkawari ne irin wannan.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
Shine waɗanda ke jaridar da ta kawo wannan labarin kamar take ɗan waiwaye akan wasu mutane da suka samu irin wannan ɗaukaka ta farat ɗaya.
Ɗaukaka.
Da wannan labarin za mu rufe shirin na wannan makon. A madadinki ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
To madalla, a gaishe ku masu sauraro. A kafin mai sallama, a je shafinmu na intanet wato bbchausa.com inda za a ga babban labarinmu da ke cewa fadar shugaban Najeriya ta nesanta kanta daga allunan yaƙin neman zaɓen 2027. Sannan kamar yadda aka je a labarai, dakarun RSF sun ce na Sudan kenan sun ƙwace iko da sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam na ƙasar. Haka kuma za a ji akwai labarin da ke cewa Shoyinka ya soki gwamnatin Najeriya kan haramta waƙar Idris Abdulkarim. Akwai kuma labarin da ke cewa gwamnatin Najeriya ta yi martani kan umarnin kotun a Amurka na fitar da bayanan zargin Tinubu da safarar ƙwayoyi. To masu sauraro, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, Daniel Ocha ya haɗa mana sauti, ni Muhammad Annur Muhammad nake mana fatan alheri, mu kwana lafiya.